Assalamu alaikum warahmatullah. To mutanenmu na AES, Mali, Burkina da Niger, albishirinku. Sabon fasfor na AES lokaci yayi. Cikin bayani da ya hito jiya-jiya nan da maraice, bayani ya hito daga shugabantan Mali. In an ce kuma shugabantan Mali, ana nufin shugabantan Confederation na ƙasashen AES, ƙungiya kenan a ƙasashenmu na AES guda uku nan. Na cewa sabon fasfor na AES zai fara aiki daga ranar 29 na cikin wannan watan na Janvier kenan, nan da sati guda. Duka mai son a yi mishi fasfor sabo, za a yi mishi ne fasfor na AES, logon shi daban, rubutun shi daban. Zan mu daina aiki da fasfor na CEDEAO. To wanda suke da fasfor na CEDEAO yanzu a hannunsu suna iya aiki da shi, babu wani matsala, har zuwa lokacin da wannan fasfor kin ya ƙare aiki. In sun je sun yi sabon fasfor, sai su je su sake su yi na AES. Amma kuma yanzu idan wani yana da a hannun shi fasfor kin CEDEAO, amma yana so ya je ya canza ya yi fasfor kin AES, wannan babu matsala inda ya cika sharuɗan shi na takardu da shekaru da komi da komi. To cikin tafiya ne wannan, cikin gyara da ƙasashen AES suke yi na gyara harkokin tahiyanmu na yin diplomasiya. Kullum suna magana yin fasfor diplomasiya ne mai kyau, na cewa sun sasanta da duka ƙasashe, wanda duk wani mai fasfor kina na AES in zai shiga ba zai samu wata matsala ba. Za a riƙa yi mishi aikin shi da fasfor kin shi kamar na kowanne. Muna fatan kuma hakan na cewa har ma akwai ƙarin diplomasiya da ce akwai wasu ƙasashe manya wanda za su ma sauƙaƙa harkan samun visa tsakanin wa'innan ƙasashen namu. Banda fasfor kuma za a yi carte d'identité na ƙasashen AES su ma duka guda. Zai zamanto ɗan Mali da Niger da Burkina Faso za su yi carte d'identité nasu na su kaɗai. 'Yan uwa, wannan ba ƙaramin abu ba ne a ce yanzu ƙungiyar mu ta AES ta yi fasfor nata na kanta. Mun daina aiki da fasfor kin CEDEAO, ECOWAS. Abu ne mai mahimmanci yanzu in ka diba dukka ƙungiyoyi a cikin duniya wanda suke yin fasfor nasu na kansu, su suke tafiya. Banda Union European da ECOWAS, ban san wata ƙungiya ba wanda take da fasfor nata na ƙungiyanta. Yawanci duka kowace ƙasa tana da fasfor kinta ne na ita kaɗai. To AES yanzu a ce ƙungiya cikin shekara guda kawai da gina ta sun hiddo fasfor nasu don su nuna ma cewa duniya tafiyansu da gaske ne. Muna fatan a haka insha Allahu zan mu waye gari nan da ba da jimawa ba mu ji an ce kuɗi ma na AES an fara hiddo su, an fara yin su. Mun san da cewa abu ne ba mai sauƙi ba, amma muna fatan gaskiya an yi kuɗi na AES masu valeur, masu ƙima, tunda ba zai taɓa yiwa ba mu samu incin kai mu yi tahiya ta mu ta kanmu 100% in dai har kullum kuɗin mu sefa ne, tunda mun san sefa tana ɗaure ne da shuruɗai da yawa na ƙasashen Faransa, kuma a can ma ne ake yin ta. Kenan kullum zan mu riƙa samun rikici ne tsakaninmu da su. To zai yi kyau a ce mun yi kuɗi namu mun warware da su. Yanzu dai kam zancen fasfot duk masu son su yi shi ko cikin gida ko waje sai su shirya su je su aji dosiyan su. Zan mu ƙara kawo muku cikakken bayani bisa duka abun da ya shahi wannan abun da fasfot da carte d'identité, wanda su ma nan kwanan nan za a zo a yi maganan su insha Allah. Allah ya kama mana, mu ci gaba da yi ma addu'a ƙasashenmu, musamman ma yau rana mai albarkar nan. Mu yi ma ƙasashenmu addu'a, mu yi ma sojawanmu addu'a, mu yi ma shugabanninmu addu'a. Allah ya ƙara kullum gyara zuciyansu, ya ƙara kullum kama musu don su yi abun kirki. Allah ya kama mana ƙasashen AES, Allah ya samu dace.